Hello and welcome to Crime Fighters, the Police and You. We bring to you the story of two Abuja kidnappers. A commentator whose user ID is at Ifeanyi Ayinkinwena 8938 seemed surprised that his acquaintance Chinaza Philip Okoye is a suspected notorious Abuja kidnapper. He posted a plea on the Crime Fighters YouTube account demanding we elaborate on the arrest of Chinaza. He writes, "We are shocked to hear that he is a notorious kidnapper among us. Was he responsible for the members of family and took them to Kaduna?" The writer intoned. Chinaza himself responded to the question asked by the commentator on the 24th of January 2024 in an encounter with the press. The evasive suspect rebuffed the toga of being tagged a kidnapper. He instead preferred to be referred to as a car snatcher or an armed robber. So, what then is the difference between an armed robber and a kidnapper? This shows that the suspect, Chinaza, has mastered the trade of criminality. He understands the law and wants to take advantage of it. The story of 28 years old Bello Mohammed differs from that of Chinaza. Bello was brave enough to accept that he was a kidnapper, but in accepting his heinous act, he went philosophical, blaming his involvement in kidnapping on destiny. Listen to both suspects as they narrate their stories and their involvement in the kidnapping ring.
Fighters, promoting security consciousness. Fighters, promoting security consciousness.
My name is Chinaza Philip. I'm 28 years old, Enugu State, Ezeagu local government. I've not been in this business for any long at all. Let me explain how. I and my friend Chidebere, we went on patrol with a Benz. Okay, the aim was to collect car. So on getting to Little Lorry, area 3 here. So my friend was the one riding the car. The owner of the car, his name is, I don't know his voice. I normally call him Yellow because I don't know him, but my friend know him very well because my friend can speak Hausa, but me, I can't. So after passing that very position, the yellow now saw that Hilux and said he should turn back. And after turning back, that's how my friend drove into, Chidebe drove into the compound. And they asked the man for the key. The man give them the key. To be sincere, their aim and plan was not to take the man with them. But I don't know why the yellow, which is the one that is sponsoring the whole, that has the car and that has the weapons, say the man should enter the back seat. So me sitting there, I can't say anything because Chidebere is in the Benz, and the yellow is driving the man's car. I collected the key, and the man is inside the back seat. Me too, I'm at the back seat. So we drove. So not knowing that yellow, why yellow took the man along was he needed to collect some money from him. So yellow asked him, why did he, well, I mean, how much does he have in his account? The man first said it was 5 million. Then later on, he said it was 2 million. And Yellow now said, look, no problem. That is going to give him the money, but nobody's going to touch him, that we don't keep you, we are not kidnappers. So, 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 and so. So me, I didn't say anything. Even when they were interviewing me for the first time, the complainant, which is the man, he knows everything. He knows that me that's inside there, I don't have power to say anything.
I don't have power to talk to Yellow. I don't have power to talk to that person. It was our that is staying, that is sitting with close to the man. I was pointing the man gun, and Yellow that is driving. That is it. So their main aim, they want to snatch the car and take it to move it to Kano. Yellow normally come from Kano. The first day he came was on 16th. Understand me? He came on 16th. So that 16th, we didn't see anything. So he went back to sleep in the garage. That was the first day I saw Yellow. But the Chidiebere I was telling you about is my friend. I know him very well. I know that one very well. But the Yellow, I only know Yellow through that Chidiebere. Three, it was Yellow that brought the guns. The last time I was in problem, which I was interviewed very well. Between God and man, I just came out from somewhere, from challenge that I have with my oga, Mr. Aruna, because I'm an electrical engineer. I'm an electrical engineer. So after having some issue with him, that one, yes, I took his money. It's my oga, I normally do work for him. So after them, the whole thing, I have a car that I normally ride as taxi, using town service. And this Chidiebere, how I met Chidiebere, he was one of my driver before. He was one of my driver, my driver. So that time, I collected that one that he was riding after I've submitted one to my oga to use it to compensate him for the money that he got issue with him. So then, I was not having anything after coming out from that case. No car, nothing to do, now no work in sight. So then we met someone called Johnson. He knows us very well as a taxi driver. So he now asked Chidiebere that what happened to his car. Chidiebere said he had an accident.
Fighters, promoting security consciousness.
After they do this work, you buy me fairly use of keke and you put little interest on it. That's how I found myself inside this thing. It was the one that even sent me transport from Lokoja, from Lokoja. Before he now tell me that this is what is happening. I say, how manage? He say I should come down. I should try to understand with him. Since I didn't have keke, do I like it? I say no. Say to, I should carry my mind come down, cooperate with him. That's how they carry me. That's how they carry me come out. As we come out, the one was driving. One stand front of the driver's side. Three at the back, me, including me, making five. As we are going, they saw one motor. He just drive, enter the motor. As they enter the motor, the one at the front, na that one carry gun. He come down, he shoot the tire of the motor. As he shoot the tire, as he shoot the tire, then he, well, yes sir. As he shoot the tire, he now draw the man from the front of the motor. The man with his wife, they were two inside the motor. He dropped the man, put the man for back seat where we were before we take off. We go towards the airport road. That is the house of the person that we kept the man. We were in the house. Before one fateful morning like this, the man, I was sleeping, even I was sleeping, before the man started shouting, shouting. The second person with me, that one, he come, he wake up, he typed me that this man has started shouting. Before I will know, that one run outside. I go outside, I don't know anywhere, nowhere to be, because I never come there before. I don't know any place I can follow. I run back inside again. Before people of surrounding, they now run inside before they arrest me. Before they call the vigilante and call the police. That is how it happened, sir. Before the police carry me go divisional police. I advise anybody should not to not implicate himself in this kind of a thing. I give advice because upon all these things, the keke that he plead me for, I no see the keke. I see where I round up my life.
Fighters, promoting security consciousness.
All viewers to keep watching Crime Fighters, the police and you.
Fighters, promoting security consciousness.
Muhammadu Bello, Zamfara State, Tsafe Local Government, zaki 28.
Akan laifin kidnapping. Ɗauko mutane da riƙe su, karɓar kuɗaɗen su a matsayin kamar fansa haka. Lokacin da Dogo Gide ya zo ma wata makaranta a nan, shine na farko. Daga wannan lokacin ban sake na dawo ba. Sai yanzu wannan karon da abun ya faru da ni, duka zuwa na na biyu kenan. Daga lokacin da Dogo Gide ya zo ma wannan makarantar zuwa yanzu, ƙila za a samu shekara 3 haka. Tun da mahaifiyata ta haife ni, ba a taɓa kama ni da sunan laifi ba in ba wannan karon ba. Kuma daga in kamar ana yi, kuna da lambobin abun nan irin kamar nan a tun daga Zamfara har kawowa yau. Duk wajen da kun kira kun ce sunana a bincika muku a gani, za a samu laifina. Ai idan duk wanda ya laifi ko a kama ka a sake ka, a kama ka a sake ka, ai record ɗinka yana nan, shi ba zai je ko ina ba ko? To na ba ku dama ku kira daga police station wanda yake namu na Tsafe kenan zuwa nan ɗin ku kira, ba in taɓa yin laifin da an kama ni ba in ba wannan lokacin ba tun da nake. Ba wai ina faɗa muku ba ne don ku yarda da ni. Dan ni yanzu da in yi rantsuwa, da in faɗa muku gaskiya, da in faɗa muku ƙarya, duka ɗaya ne. Bai zama lalle ku yarda da abin da zan faɗa muku ba saboda dalili na kun kama ni a matsayin mai laifi. Amma da a ce mai gaskiya ba mai laifi ne kun kama ni ba, duk abin da na faɗa muku za ku ɗauke shi da matsayin gaskiya saboda ita ce ta haɗa ni da ku misali, ko ba gaskiya ba? A yanzu ni ba ni da zaɓi, amma na rantse da Mahaliccina in ba wannan karon ba, tun da nake wallahi ban taɓa ba. Kuma ko a wannan karon tun da nake wannan sana'a ban taɓa samun kuɗin da nawa ba a ce ga su an bani son 200,000 ba in ba wannan karon ba. Na rantse kuma daga shi ran da aka ɗauko waɗannan mutane a ranar ne na tafiyata. Saboda mu yara ne, ba wai manya ba, ba masu ba da shawara ba misali. Na koma gida ranar sati biyu da an yi abu, ranar waɗanda na bari sun kira ni sun ce sun karɓi kuɗi, in zo in karɓi nawa. Shine na zo a nan Tafa gurin wannan mutumin wanda ya ajiye ni a gurin shi wanda an kama ni. Ka gane? Amma ni bayan shi tun da nake wallahi ban taɓa samun kuɗin da suka yi naira 200,000 ba. Wallahi tun da na fara wannan sana'a. Amma bai zama lalle ku yarda ba, amma kuna iya ku bincike. So kawai kana ji, saboda mu kamar irin yanzu ba kamar a ce nan babban mu wanda in ya ce kai ku fita, kaga za ku fita ko? In ya ce ku zo, kaga za ku zo. In ya ce ku je ku yi abu, kaga duk abin da ya ce shine za a yi ko? To ni ina dai saurari kawai, an riga shi mutumin har gurin mu ya zo. Ka gane? Wanda ya san wajen ya je ya same mu har inda muke. Kamar yanzu mutum ya shigo nan sai ya ce ku zo mu tafi kamar nan gangaren nan ko bakin titi haka. Kaga ai shi mai yiwuwa a ce mu nan ba mu taɓa zuwa wurin ba. Kaga shi ne ya zo ya je da mu. Ka fahimce ni? To ni wurin ban san shi ba, ban san ya yanayin shi ba. Mutumin wanda ya zo ya je da mu shi ne ya kai mu aka je da shi aka dawo, kuma ni na bar su tare. Mai yiwuwa suna tare yanzu, a'a, sun rabu, wallahi ban sani ba.
Fighters, promoting security consciousness.
I appeal to members of the public to cooperate with the police in their communities, give us information. We will protect you. We will make use of every piece of information you make available to us. We will act on them, and it will be for the good of the community and your good. Thank you.
Fighters, promoting security consciousness.
Mu a matsayin mu masu yin kidnapping, mu muna da laifi, mu da muke tsare mutum. Amma wanda zai kai mu, ba mu san ka ba, ba mu san me kake da shi ba, ba mu san me ka mallaka ba. Wani ne zai zo da zai, mai yiwuwa ma wani bai san mu ba, lambar mu zai samu wani guri ya kira mu ya ce mana, "Kaji, kaji wuri kaza ga abin da yake faruwa, ku zo mu tai, kun ji, kun ji," misali. Sai a kai mu a wurin, mu illa iyaka bi ne kawai za mu yi. Ba mu san inda ma za mu, ni wallahi nan ɗin ma inda muka zo muka ɗauko ɗan mutum, na rantse da Mahalicci na ban taɓa zuwa wurin ba. Ban san ya mutumin nan yake ba. Wanda ya kawo mu, ni tun daga ranar da muka iso da na je gida har kawo yau ban ƙara ganin shi ba. Wani ne yake kamar yanzu nan kudu akwai Fulani, Fulani da dama cikin gari da gidajensu waɗanda an yarda da su misali, ka gane? To su ne za su dinga yin express ta ɗin mutum misali, mai yiwuwa wanda sun san sirrin shi, in suna samun wata alaƙa kamar irin masu wannan sana'a sai su kira shi, kaji, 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 kaji misali, sai su janyo shi sai zuwa har kaga abun ya riga ya faru wanda kuma ba so haka aka yi. Wannan makarantar da wanda ka ji na maka kwatance a kanta, to daga makarantar akwai titi wanda ya yo cikin gari. Ban san ina ne ba, amma dai kusa da titin ɗin akwai titin da ya fito kamar gabar haka ya yi yamma. To gidan yana ta gefen hakan ga.
Babban makaranta ne. Yana ta gabar ne, nesa ne daga inda wuri. Ni saboda an nuna ma an ce makarantar da ne Dogo Gide ya taɓa ya zo, to shi yasa nake ba, ina jin Kaduna ne, ba ta bane. Ƙasa muka ta tafiya. To gaskiya ranka daɗe, ina jin daga lokacin da ina jin zai kai kamar irin ƙarfe 9 ne ko 10 ko zuwa dai 11 ina jin. Eh, tsakanin 11 dai zuwa 12 har safe. Safe irin ƙarfe 7 haka, 8. Ya ba mu wannan tafiya. Ai mun tafi, mun tafi tsaya ake. Dogon tafiyan da za a yi daga sanda abu ya faru. Amma da an ɗan tafiya an ka gane an nisa, za a dinga tsaya ana huta, ana tafiya ana tsaya ana huta. Maybe ma ana samun abinci ana ci gaskiya. Ban iya in dawo da ita, amma in samu dai koya take wanda zan ci da kaina da iyalina da iyayena wanda nake tare da su kawai ya wadatar. Kuma a wannan karon tun da nake sana'a ban taɓa samun kuɗin da sun kai wannan ba. A raina abin da na yi niyyar cewa inda Allah ya ƙaddara ta ta zo na a ce na koma gida da kuɗin nan, abin da zan yi, zan sayi abin da zan kula da rayuwata. Na yi ma babana alƙawalin cewa na bar sana'ar har abada, na rantse da girman Allah. To Allah ne mai bai yi hakan ya faru ba. Ko a yanzu, ko da na mutu, ko da na ci gaba da rayuwata, ina yi ma masu wannan sana'a su ji, su daina. Ba abu bane mai kyau. Kuma ko da Allah ya sa zan ci gaba da rayuwata daga iya nan, alƙawalin da na ɗauka, idan har na sake yin wannan rayuwa, to tun a ranar da na je yin ta, Allah kada ya bani bashi yin ta. Imma nan Allah ya ceci rayuwata, zan ci gaba da yin ta don in ƙara ganin iyayena da iyalina. To idan har na sake sha'awan koma mata, ya Ubangiji, ya Allahn da ya yi ni, mai wanda ya duniya domin mu, Allah kada ya bani dama in ɗauki kayan wani irin makamancin haka daidai da ko da iya haka yake. Saboda abun ba mai kyau bane. Kuma ban taɓa shiga irin wannan halin ba sai wannan karon. To na yi nadaman yin haka. Kuma masu wannan sana'an da za su ji, masu ganina a waya, a rediyo, ina musu fatan alheri. Allah ya raba su da wannan mummunan ɗabi'a kuma su ji tsoro, su ce ma ransu in dai har suna da abin da za su yi, kai ko ba su da abin da za su yi, ƙara su komo cikin gari su nemi sana'a ko ya take. In dai za ta riƙe ransu da iyalansu, su yi haƙuri, a kwana tashi su ma za su zama masu wani abu. Kafin in gani wannan har in fahimci dan nan, na riga na tsunduma. Shi ne abin da ina faɗa maka ba. Daga wannan lokacin, saboda shekara nawa nace maka na fara yi, ba wai kowane lokaci nake ba. A'a, daga wannan shekarar da Dogo ya zo mana makarantar da na zo, ban sake zuwa nan ba. Ina a gida zaune na lami lafiya lau kuma. To sai banan nan da yake ita ƙaddara mutum in ta riga ta zo, ba wai ƙasanka inda aka haife ka ba a nan ne za ka mutu ba. A'a, duk inda Allah ya ƙasan mutum take can, sai da kanshi yana zaune yakan tashi ya je isko ta. To na rantse da zuwa na nan duka ban wuce wata 2 duka da zuwa na. Kuma sau ɗaya na san na je. Sau ɗaya waɗannan mutane su ne kawai na farko a rayuwata. In san dai na ɗauki mutum na an je da ni a ɗauko, shi ne na farko. Kuma a na farkon an ga abin da aka kawo, amma da yake Allah bai yi na in ci shi ba ko in amfana da shi ba, kaga hakan bai faru ba. Amma daga zuwa na a nan da muka yi wannan, na ɗaukan ma rayuwata alƙawalin cewa daga wannan karon tun na roƙi Allah ne kafin in zo, na roƙi na ce Allah ya bani arzikin da zan ko ya yake wanda dai zan ci da kaina, in kula da kaina kai in bar wannan sana'a saboda babu daɗi a cikinta in ba wahala da tashin hankali ba. Ƙaddara ma a ce ba ku kama ni ba ma ba wani abu ba. Menene daɗinta? A wurin da baka da natsuwa, baka cikin kwanciyar hankali, kowane lokaci hankalinka ba a natse ba, duhu, kubabi, menene, kai mutum ka mai da kanka wani abu, ranka ya daɗe. Ko da ma a ce da ma ƙaddaran ma an kama ni, ba ta da wani abun sha'awa. Na ji na tsane ta ma kwata-kwata, na rantse da girman Allah, na ji kwata-kwata ban sha'awar nan. Kuma ni da masu jin, in har masu ji na suna ji, wallahi ina ba su shawara su kiyaye wannan sana'an, ba mai kyau bane. In ma su ji, in ma kar su ji, yanzu Allah ya kawo wani ci gaba ta na'ura. In ma ka kira wani ko kar ka kira ko ka je can kana waye waye, lokacin ka yana yi inda baka zato baka tsammani, ka je duka ka yawace Najeriya. Idan Allah ya yi lokacin ranar tana zuwa, wallahi sai an kama mutum. Dole dai baka dai dawwama a cikin dajin nan. Daidai da ko da rana guda ne sai ka zo a cikin gari. Kana zuwa a nan cikin gari inda baka tunanin wa ya san ka, wane ne kai, za ka ga an ram da kai. In kuma ka ji, ka bari, ka taimaki kanka.
Fighters, promoting security consciousness.
Hausa ta ranka daɗe, ba ka fahimci, ba ta fahimci abin da nace ba, wai na ce so ɗaya ba. Daga lokacin da Dogo na baku labarin nan, shine na zuwa nan wannan kuma da na zo duka wata na 2, Na rantse ba zancen ƙarya ba, wannan wanda mun ɗauka an kawo waɗannan kuɗin, wallahi shi ne in san dai an taho da ni, wallahi shi kaɗai ne. Saboda me? A tsarin ma na kidnapping ɗin, ka gane, ba wai duk inda an, a'a, sai wanda an ga dama ne akan zuwa da shi. Kakan iya zama tare da su a daɗin misali, wani zai yi wata 3, 4, na rantse bai taɓa zuwa ko ina ba ma. Yana nan dai kamar iri in sun je sun yi aikin su sun dawo da mutanen, kawai za a bar ku ne masu kula da su. A yanda na zo na same su, akwai Ardo shine babba, akwai Malam, akwai Janar, akwai Yellow, akwai Kanawa, akwai Bula, akwai wani Bafulatani ana ce mishi Badume. Sai wa ma? Eh, amma ban iya gane ko mutum nawa ne. Ina dai lissafa maka sunayen. Ka ga daga na farko Ardo, sai Janar, Yellow, Kanawa, Bula, Malam. To ina jin iya mu group ɗinmu a inda na zo na same su kenan. Sai kuma can wasu ɓangaren su ma daban, wasu su ma can ɓangaren su daban. Ba wai iya mu ne kawai group ɗin ba. A nan a daba ɗin ba, shi Ardo wanda na faɗa maka shine shugaba, amma akwai oga namu Boka. Eh, wanda in bokan bai Ardo na tunda shi Ardon shi ya ɗauko kayan bindigun ɗin ya zo nan da su, abin da na zo na same suna cewa kenan daga Kaduna ya ɗauko su ya zo da su, ka gane? To da sun kai abun ɗin sai sun ka koma da su. Amma shi bokan ni ina da number shi. Eh, bokan shine babba, kuma ina da number shi, kuma na faɗi cewa in ana buƙatar number tashi zan iya bada ta. Domin me? Don shi ma Allah ya bada nasarar sa'an a kamo shi, shi ma ya gano abun da yake ba shi ne oga ko a Kaduna ta ɓangaren mu a nan da shi ne babba. Amma akwai wasu can gehe gehe manya manya misali. A Kaduna ma inda an kamo ni sun man tambayoyi na faɗa musu. Akwai wani ɗaya yana can, wani oga ɗinmu yana can gurinsu. Kuma ai na je oga ya magana za a kawo shi nan, wanda shi ne manyan mu, ka gane? Shi ma an kama shi. Munde, mu ana ce mishi, muna ce mishi Munde mai abin hawa, amma a nan CID ɗin ta Kaduna sunan shi Ibrahim ko wane ne ban sani ba. Amma su sauran suna gidajen suna nan kusa da Kaduna. Duk mahi akasarin 'yan nan na Kaduna nan bayan Rido. To gidajen suna nan. Sai wanda wallahi rantsuwar musulmi ko babu. A lokacin da na yi wannan zaman da na ce maka na farko wanda na zauna a Kaduna, na ce maka a wannan lokacin bayan 200,000, tun lokacin watan azumi nake a gurin har sanda ana saran dawa lokacin na koma Zamfara gidana, ka gane? Su wannan Munde wanda kai ina faɗa maka da suke ogana, su ne sun yi wannan aikin sun samu waɗannan kuɗaɗen. Wannan titin na Rufanare sun kama shi, sun kama wani mutum ɗaya ya ba su miliyan 50. Da boka ɗin sun yi wani aiki can gabar da Kaduna, sun yi aikin an ba su rana guda an sauke musu miliyan 75. Ka gane? Ya kamata a ce in janye, amma ita ƙaddara ta riga fata. Na faɗa maka cewa ranka daɗe, ni ba wai da a ce ni babba ne wanda ni za a kama labarin abu in ce a je a yi shi, a yi shi ɗin ko da waɗansu ba su ba, da ina daidai da amsa wannan tambaya. Amma ni kamar irin ko oho ne misali, kawai dai za mu je wuri, ban san wurin wa za mu je ba, ban san ya za mu yi ba. A'a, kawai dai na san dai an tafi dai sunan ga abin da za a je a yi, amma ban san a ina ba ne. Da zai yiwu a ce wannan wanda ya kai mu wannan gurin, da zai yi yanda za a ce an kama shi, to da shi ne za a yi wannan tambayar, shi yake da amsarta. Saboda shi ya san in yana da matsala da mutanen ya sani, in ma bai da ya sani. Kuma da za a samu da za a kama BK ɗin nan, mai yiwuwa BK ɗin ina jin shi yana da number wannan mutumin ne.
Thanks for watching. Till we come your way again next week.
Fighters, promoting security consciousness.
We work with the police, trusting the police at all times to work with us. Police is our friend. That's what we are made to know, and we believe strongly on that. And they will continue to be our friend. Like one of our paramount leaders have said, I want to affirm that to whom much is given, much is expected. We are royal fighters. Our role primarily is to support the police to succeed, report crimes in our community to the police. They in turn reciprocate immediately to ensure that such criminality or such happenings is immediately checked.